Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 28. Hannu ta kai ta karɓi jaket ɗin hannunsa da ya ratayo tare da kai bakinta saitin kumatunsa. Ta sakar masa kiss tare da hura masa fuska ta ce, "Kar fa a cinye ni." Hannu ya kai zai cafko ta, ta yi saurin ja baya tana dariya. "Ki tsaya ki gani idan ba a cinye kin ba." Gwalo ta yi masa tare da faɗin, "Ka kama ni idan za ka iya." Ko kamun ta rufe baki har ya iso inda take ya cafki hannunta biyu tare da haɗa ta da ƙirjinsa yana mai faɗin, "Ni da zan iya haɗiye ki ma da na huta da kewarki. Kullum na fita aiki sai kin hana ni sukuni, domin da zarar na bar gida ke ce kike min gizo a ko'ina." Hannu ta saka ta rungumo sa tare da faɗin, "To ni dai matsala ta kar dai garin yi maka gizo ka je ka ga wata macen ka ɗauka ni ce kawai ka ce mata ina son ki. Tabbas zuciyata za ta buga daga nan." Janye ta yi daga jikinsa tare da kama hannunta suka nufi sama yana mai faɗin, "Wannan kalmar mai tsada ga mace biyu kawai nake furtawa, Hajiya da kuma ke. Bayan ku babu macen nan gaskiya." Ƙanƙame hannunsa ta yi tare da faɗin, "Ina son ka, ina son ka sosai." Bakinsa ya kai daidai kunnenta tare da faɗin, "Mu je ciki a nuna min." Tsunkulinsa ta yi a damtsensa tare da yin dariya. Bayan kwana 2, Khalil ya fahimci Aina'u ba ta gidan. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, amma ko a fuska bai nuna wa Sara ba, kuma bai taɓa yi mata maganar ya aka yi baya ganin Aina'un ba. Ita ma kuma bata yi masa maganar ba. "Aunty Rosemary, ina son don Allah ki kai ni wajen Hell of Lafula da kike bani labarinsa, amma kar ki bari ko Lami ta sani, ya zama sirri tsakaninmu kamar yadda muka saba." Aina'u ta faɗi bayan ta kamo hannun Aunty Rosemary ɗin bibbiyu. Aunty Rosemary da kallon mamaki ta bi ta tare da faɗin, "Lili, mai za ki je ki yi a wajen Hill of Lafula? Kin san wane ne Hill kuwa? Ko daga jin sunansa kawai ya isa ya firgita ki. Ganinsa kuwa kamar bala'i ne a wajenki." Aunty Rosemary ta girgiza kai tare da ci gaba da faɗin, "Ba za ki iya da Hill ba, dokokinsa na da tsauri. Ba zan ba ki wannan shawarar ba, domin zai saka ki aikata wani mummunan abu mai girma wanda Yesu Almasihu ba zai yafe miki ba. Gwara dai ki je wajen Iya Fulowa, ita ma ta iya aiki sosai. Wai ma mene ne za ki yi? Wa kike so a yi wa wani abun?" Faɗin Aunty Rosemary. Sake hannunta Aina'u ta yi tare da ɓata rai ta juya baya tana faɗin, "To shi kenan, amma ni duk abin da kika saka ni ina yi miki kai tsaye. Har babana na cutar saboda ke, amma ni ba za ki iya min ɗan ƙaramin alfarmar nan ba. Ashe soyayyar da kike min na ƙarya ne, saboda ke na koma addinin Kiristiyan. Na kwana 45 a cikin ɗakin duhu daga ni sai Fasto William yana min wankan zunubi tare da amfani da ni. Ya aske min gashin kaina ya saka na kwanta kamar dabba ina shan nonon kare. Duk saboda ke. Amma shi ne ba za ki iya min wannan ƙaramin abun ba. Shi kenan," ta ƙarasa maganar tana mai fashewa da kuka. Jawo ta Aunty Rosemary ta yi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Lili, ba dai Hill Ofulafu ba kike son zuwa wajensa?" Gyaɗa kai Aina'u ta yi tana share hawayen fuskarta. "To ki kwantar da hankalinki, zan kai ki wajensa. Sai dai tafiya ne mai nisa, don a Abia yake, can wani ƙauye mai nisan gaske. Kuma shi bai jin yaren Hausa bai jin Ingilishi sai Igbo, Yoruba da Efem." Wani murmushi Aina'u ta yi tare da faɗin, "Wannan ba matsala ba ne Anty. Ba sai kin raka ni ba, ki yi kwatanci kawai." Shiru Aunty Rosemary ta yi mai tsayi kamun ta saki ajiyar zuciya ta soma zayyano mata kwatanci tsaf har da yanda za ta samu tafintan da zai riƙa faɗa mata abin da Hill ya ce da kuma ita abin da za ta ce masa. Bayan kwana 2 Aina'u ta shirya kuɗi tsaf tare da ɗaukar hanyar Abia ba tare da sanin kowa ba idan aka cire Aunty Rosemary. Awanni 11:30 suka yi a mota kamun suka isa, kuma cikin dare. Aina'u ta zauna ta miƙe ta rasa inda za ta saka kanta saboda gajiyar zaman mota. Ta ji waƙa a wayarta har na Allah ya isa kasancewar ta tafi da power bank har ta ji ya fita a cikin ranta. Hotel ta kama ta kwana. Washegari da sassafe ta nemi wanda Aunty Rosemary ta bata namba ɗinsa. Sai da suka yi ciniki ta bashi 50,000 kuma ita za ta yi masa kuɗin motar zuwa can. Sannan suka ɗauki shatar mota zuwa Asafuja. Tafiyar awa 6 ce ta kai su can. Nan ma ɗin mai motar jiran su yayi a bakin wani hanya saboda mota ba za ta iya shiga ba. Nan ma suka soma cin uban tafiya. Sai da suka yi tafiyar awa 1.5 sannan suka isa wani ƙatoton baƙin gu wanda aka yi masa fenti da jar kala. Da mugun gudu Aina'u ta koma bayan Ugo ta ɓoye saboda yadda gunkin ya tsorata ta da girmansa. "You no hear wetin I say before you come here? An gaya miki wurin nan yana da tsoro, kika ce ba komi." Ya yi mata nuni da ramin hancin gunkin.
Ai sai Aina'u ta ƙara kiɗimewa. Wani sauti mara daɗi cikin wani harshen yare ya soma magana a kausashe. Take Ugo ya kai ƙasa tare da yin sujuda sau uku. Sannan ya miƙe ya haɗa hannayensa kamar mai neman gafara. Ya shiga magana cikin yare na kusan sakan 60. Sannan ya juyo ya kalli Aina'u tare da soma yi mata magana da gurɓataccen Turanci. Hill ya ce a ce miki idan baki shirya ba ki koma gida. Idan kuma kika ƙara tsorata a nan wajen sai ya maida fuskarki tana kallon ƙeyarki. Idan kuma kin shirya ki yi sujuda a gaban gunkin nan sau uku. A take Aina'u ta ji duk wani tsoron da take ji ya fice, musamman da ta tuno korar karen da Sara ta yi mata daga gidanta. Zubewa ta yi tare da yi wa gunkin sujuda sau uku. A na ukun ba tare da ta ɗago ba ta ji wani irin guguwa mai ƙarfi ya taho ya lulluɓe su. Bata kuma buɗe idanuwanta ba sai a gaban wani garjejen tsohon inyamuri. Jikinsa gaba ɗaya guraye ne. Ya kasance irin zabiyan nan ne domin idanuwansa ma ba sa tsayuwa waje ɗaya. Gaba ɗaya jikinsa ya yi ƙuda-ƙuda. Kallo ɗaya ya yi wa Aina'u ta soma jin wani irin zawo. Wani mummunar dariya ya ɓarke da ita tare da soma surƙulle cikin yaruka daban-daban. Wani ƙatoton tulu ne ya bayyana a gabansa. Kallon Aina'u ya sannan ya kalli tulun, sai ga Aina'u cikin tulun. Gaba ɗaya komai ya faru ne cikin daƙiƙu 2. Jan zare ya ɗauko tare da jan mayafi ya kulle tulun tare da ɗaure sa. Da sauri Ugo ya miƙe tare da yi wa Hill Opulalo sujuda, sannan ya soma tafiya da baya da baya har ya fice. Sai da Aina'u ta kwana 7 cikin tulun nan sannan tulun ya fashe. Sai ga ta a watse a ƙasa, daga ita sai ɗaurin ƙirji da baƙin zani da jan ɗankwalin da bai rufe tsakiyar kanta ba. Sai da ta kwashi mintuna 30 tana kwance ko motsi ba ta yi. Sannan Hill ya miƙe tare da ɗaga hannu sama, sai ga ƙaramin tulu a hannunsa. Hannunsa mai tsini ya caka a jikin tulun. Take ya soma tsiyayar da jini mai kauri da wari. Shi kuma ya shiga zagaye Aina'u da tulun sau bakwai. A firgice ta farka tana mai buɗe baki tana shan jinin nan da ke tsiyayowa daga cikin tulun. Bayan ya gama wannan ya jawo wata tulun mai ɗauke da wani irin ruwa ya ajiye a inda take tare da saka hannu ya fisge zanin jikinta da ƙarfi. Wani abu ya ɗauko mai kama da kofi sannan ya ɗaga hannunsa sama. Sai ga wata murkekiyar bulala. Idan ya tsiyaya mata ruwan sai ya shauɗa mata bulalar sau biyar a ko'ina na jikinta. Sai ruwan nan ya ƙare tas a jikinta. Gaba ɗaya jikin nata ya yi wani irin ruɗu-ruɗu. Aina'u ta yi suma ya kai 10 saboda azaba. Ugo na gefe yana kallon komai, kuma dama ya san sai Hill Opululu ya yi mata hakan. Ta haka ne yake cire sauran imanin da ke jikin duk wanda ya kawo kansa wajensa. Shi da kansa ya barbaɗa mata wani magani a jiki tare da kallon Ugo ya ce masa ya kai ta masaukinta, idan ta gama warwarewa sai su dawo ta faɗi buƙatunta. Ugo mai mayar da ita ainihin cikin gari Abia ba sai da nisa, wani bukka ya kai ta suna kwana tare. Kuma bai bar ta haka ba, kullum sai ya kwanta da ita. Tana ji kuma tana gani amma ba ta da ƙarfin da za ta iya dakatar da shi. Sai da ta kwana 12 kamun ta samu lafiya. Babu abin da ke huruwa cikin zuciyarta sai wutar ƙiyayyar Sara da kuma ƙudurin ɗaukar fansa. Don duk abin da ya faru da ita a garin Abia kacokan ta ɗora wa Sara laifi. Shi kuwa Ugo sai sanne-sanne yake yi, ya ɗauka Aina'u za ta yi bala'i akan kwanciya da ya riƙa yi da ita. Duk da kuwa ba budurwa ya same ta ba, amma sai ya ga ko kallonsa ba ta yi ba. Idan banda ma takura masa da ta yi akan su koma wajen Hill. Suna shiga ta taras da shi ya yi zaman yoga idanuwansa a rufe. Zama suka yi suna jiran ya gama abin da yake yi. Sai da ya kwashi awa guda shi ba a ƙasa ba kuma ba a sama ba. A tsawace ya magana da wani yare yana kallon Aina'u da idanuwanta ke a ƙasa. A kunnenta Ugo ya raɗa mata, ya ce ki kalli idanuwansa. Ɗagowa ta yi suka haɗa idanu da shi. Take ta ji wani zafi mai tafe da raɗaɗi na shiga idanuwanta. Cikin yare, Hill Ugo ya ce cikin yare, "Na ga muradinki a cikin idanuwanki, surukar yayarki, 'yar aikin gidan da kuma ita kanta yayar taki. Kina so a shiga tsakaninsu sannan kuma kina son komawa gidan. Kuma mahaifiyar mijin yayarki da kika mutu a kansa kike so ta buƙaci dawowarki gidan da kanta." A kunne Ugo ya fassara mata. Cikin sauri ta shiga jinjina kanta. "Ajiye rabin miliyan ki tafi," Hell Opulapu ya faɗi yayin da Ugo ya faɗa mata abin da ya ce. Take ta ajiye masa kuɗin kasancewar ta zo da su. Da hannu ya nuna masu su fita. Bayan sun fita can bukkar suka koma. A ranar ma sai da Ugo ya kuma amfani da ita. Washegari ɗan taksi ya zo suka koma can cikin garin Abia. Kasancewar ta gaji sosai bai ba ta bi mai motar dare ba. A daren ta yanki tiket ɗin jirgin da zai tashi ƙarfe 10. Yau ya kasance ranar Asabar. Khalil baya zuwa aiki. Zaune suke akan dining suna cin lunch, wanda Khalil ne ya dafa musu wata taliya mai uban romo.
Ni dai tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fried spaghetti da ruwa a jikinta ba. Faɗin Sara bayan ta kalli filet ɗin da ke gabanta. Daɗina da ke baki da fahimta wani lokacin. An ce maki sunansa fried spaghetti. Jinjina kai Sara ta yi tare da faɗin, "Eh, tabbas na gane." Yadda ta yi maganar da shaƙiyanci ya saka Khalil zaburowa, ita kuma ta miƙe da sauri suka shiga zagaye dining ɗin. Daga ƙarshe dai ya kama ta tare da cicciɓar ta suka yi sama yana faɗin, "Kin ce taliyar babu daɗi amma har da su kwashe kwano. Ni fa ban ce babu daɗi ba, kawai romon ne ya yi yawa." Faɗin Sara. Daidai lokacin da ya sauke ta a tsakiyar gado tare da faɗin, "A taimakawa likita ya ji ɗumin matarsa. Kwana biyu ana ta yi mini rowa." Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Ni ma ina son jin ɗumin nawa mijin. Bari na yi fitsari na dawo." Shafa cikinta da ya ɗan turo tare da faɗin, "A siyar min da fitsarin." Da sauri ta sauko daga kan gadon tare da faɗin, "Ka san dai fitsarin mai ciki bai riƙuwa ko?" Ta faɗi haka ne tare da saurin shiga bayi. Yanda fitsarin ya matse ta ya saka tana shiga ta duƙa a ƙasa ta soma fitsarin. Wani irin bugawa zuciyarta ya tare da zaro idanu tana kallon jajayen mutsi-mutsin ƙananan tsutsotsin da ke fitowa daga cikin gabanta. Miƙewa ta yi tare da ƙwala wani uban ƙara, ganin tsutsotsin kamar tuttuɗo su ake yi. Khalil har sai da ya wani muguwar faɗuwa saboda yadda ya duro daga kan gadon, tsabar rikicewa, don duk a tunaninsa faɗuwa Sara ta yi a toilet ɗin. Ɓurum ya faɗa bayin yana ware idanuwansa. Ganin ta ita bata duƙa gaba ɗaya ba kuma ita bata miƙe ba. Ƙafafuwanta sai rawa suke yi. "Lafiya?" Bai ƙarasa cewa lafiyan ba ya waro idanu yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara, menene wannan haka, daga ina suke fitowa?" Ya faɗi yana mai ɗage siket ɗinta sama sosai. Da sauri ya mayar ya sauke, gabansa na bugawa saboda yadda ya ga tsutsar na fitowa da gudu kamar fitar jini. Wasu ma a dunƙule suke fitowar. "Na shiga uku na, wayyo Allah! Shikenan mutuwa ce ta zo ta haka." Faɗin Sara tana mai ɗaura hannu a kai. Janyo ta jikinsa ya yi tare da faɗin, "Haba mine, sai ka ce ba musulma ba, menene na ihu da faɗin irin wannan maganar? Idan kika mutu ni kuma in yi yaya? Ba fa wani abu ba ne na tashin hankali, da yawan mata suna samun irin wannan matsalar. Ki kwantar da hankalinki, Allah zai warkar da ke cikin ƙanƙanin lokaci, za ki ce na faɗa miki. Kuma ma kin manta mijinki likita ne?" Ya faɗi hakan yana sakar mata murmushi tare da ɗaukar ƙatuwar butar su ya taro ruwan zafi. Sannan ya dawo inda take tana kuka ya duƙar da ita tare da saka hannunsa ba tare da ko ɗigon ƙyama ba ya dinga wanko tsutsotsin nan suna zuba a ƙasa. Sara kuwa ganin yadda jajayen mutsi-mutsin tsutsotsin ke zubowa yayin da Khalil ke wanko su dai, ta daɗa rikicewa tana kuka sosai tare da damƙe kafaɗunsa. Sai da ya ga tsutsotsin sun daina fitowa sannan ya yi mata wanka tare da ɗauko ta ya dawo da ita kan gadon, don har wani mummunar zazzaɓi ya saukar mata. Ya juya zai sauka daga kan gadon domin wanke bayin, don tsutsotsin na nan a ƙasa da uban yawa. Karaf ta riƙe hannunsa tare da faɗin, "Dakta, me ke damuna, zan warke kuwa? Me ke kawo tsutsotsi a gaban mace?" Dariya da wani irin mugun tausayinta ne ya rufe shi jin sunan da ta kira sa da shi da kuma irin tambayoyin da ta jero masa. Zama ya bakin gadon tare da janyo ta jikinsa. Gaba ɗaya ya rungume ta tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Sara. Na ce miki wannan ba wani abu ba ne. Ko wata 2 baya da suka wuce na ga irin wannan same problem ɗin nan ga wata tsohuwa. Hakan na iya faruwa when scratching the anus or vagina. To duk yana iya faruwa." Sara dai jinsa kawai take amma ba ta cikin duniyar da yake ciki. Ta jima da tsundumawa kogin tunani da tashin hankali. Addu'a ya shiga tofa mata ganin yadda take zabura har barci ya ɗauke ta, sannan ya shimfiɗar da ita. Ya koma cikin bayin. Sai da ya saka hand glove ya ɗibi tsutsotsin ya saka a wani kwantena sannan ya wanke bayin tas ya yi wanka. Yana ƙoƙarin saka riga ya soma jin ƙarar doorbell babu ƙaƙƙautawa. Da sauri ya ƙarasa saka t-shirt ɗin ya fito daga ɗakin ba tare da ya lura da zaburar da Sara ta yi ba. Da uku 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 yake tsallake step ɗin har ya isa ƙofar ɗaki ya buɗe ƙofar. Da Anty Maryam ya ci karo hankalinta a tashe tana kuka. "Lafiya Anty Maryam, me ke faruwa ne?" Da hannu Anty Maryam ta yi masa nuni da side ɗin Hajiya tana faɗin, "Khalil, Laure Laure ce ke ta aman jini guda-guda kuma maganar ta ya ɗauke." Wani waro idanu ya yi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗi haka ne tare da nufar side ɗin Hajiya da saurinsa. Yana zuwa ya kuma taras da gigitaccen tashin hankali. Hajiya ta yi wani irin kumbura kamar fulawar da aka kwaɓa da fulawa. Wuyarta ya yi wani abu kamar mai maƙoƙo ya kuma zazzago. Haka ma idanuwanta. Naman ƙasan ya zazzago, babu abin da take yi sai jujjuya kai tana hawaye. Don ita kaɗai ta san azabar da take ciki. "Maryam, ina wayarki? Kira mijinki yanzun nan ya zo. Kira shi na ce miki." Khalil ya ƙarasa maganar a tsawace.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.